Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana san ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To Abbas Salisu Soron Ɗinki, kai ma da kake Najeriya, da wannan Allah Ubangiji ya nufa ije, da wannan kuma Allah bai kira shi ba. Magana ta gaskiya, a 'yan shekarun nan ba taɓa samun canji na aikin alhazai irin a lokacin da mai girma Profesa Abdullahi Sale Pakistan ya zama shugaban wannan ma'aikata ba. Babu shakka duk wanda ya je aikin hajji ya yi murna, ya yi farin ciki, domin magana ta gaskiya ni ban zata zai iya ba, amma sai Allah ya iya masa. Saboda idan ka ga yadda aka ringa tarairaya alhazai, Alhaji, daga ruwan sha, lemo, shayi da madara da Nescafe da Lipton 24 hours, abin zai baka mamaki. Ga ayaba, ga lemon zaƙi, ga duk wani abu da ka sani. Kuma duk haɗama alhajin Najeriya da bai saba cin kaza ba, wallahi sai sun ci kaza sun batta.
Kazar?
Wallahi azimu sai sun ci kaza sun batta a Mina, a Arfat da sauransu.
Ba kuma irin sabil ɗin ce da masu hannu da shuni suke bayarwa ba.
Alhaji, ka cire sabil, ga sabil wacce ta fito daga ƙarƙashin Abdullahi Pakistan, zakakurin shugaba, jarumin shugaba, wanda kowa ya yaba masa. Saboda ba taɓa aikin hajji mai albarka yadda alhazai ba sa kuka irin wannan karan ba. Aka ɗebe su akan lokaci, kuma yanzu ga sun fara dawowa gida, alhamdulillah. Ko da yake shekaran jiya ma ya je Jidda. Ka san aikin alhazan nan su Saudi Arabia sai sun ba mutum dama jirgin zai zo, sannan ya zo ya tsaya a kwashe mutane. To ya je neman watan dama domin a kwashe alhazansa. To kuma haka nan baya huta, wallahi sai kai ƙarfe 3 a ofis.
A can Saudiya ko a nan?
Na dare. A Saudiya na dare. Wallahi in gaya ma gaskiya, a nan Umar Jut, inda ofishin ma'aikata alhazai yake a Saudi Arabia. Jarumin mutum ne, kuma Allah ya taimake shi, ina da hangen nesa, ga ƙwarewa. Na yi mamakin ƙwarewa Abdullahi Pakistan, kamar wannan in shekara da shekaru a wajen.
Duk da kasancewar a baya bai aiki a hukumar ba.
Bai aiki ba, amma ya ɗan taɓa ai a lokacin Ganduje. Ya taɓa a jihar Kano, amma ta ƙasa bai taɓa ba.
wai ta ƙasar.
Amma za ka sha mamaki. Ya yi ƙoƙari, kuma sannan ya kwashi malamai don a je a yi wa ƙasa addu'a a ranar Arfa da Mina da ina ne, hema hema haka yake bi yake cewa a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa shugabanni addu'a. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, ba a taɓa yin shugaban alhazai da iya da roƙon Allah gaskiya ne, kuma a roƙa ƙasa zaman lafiya, a roƙa shugabanni wata su sake jajircewa irin Abdullahi Pakistan. To don haka ina tabbatar maka laya ta yi kyan rufi. Kuma kamfanin da aka ba yin abincin, ni na ba shawara na ce wannan kamfani ka ci gaba da ma'amala da su, yace ba zai bari ba ma sai ya sake sa hannu na ban tare da su.
Wato sun yi rawar gani ke.
Haba wa, ai ba taɓa yi ba Alhaji. Na rantse maka da Allah. Sannan in ka je ka ga hema, AC da sauransu. Kawai abin da zan ba da shawara shine ka san sha'anin harka alhazai. Ban ɗaki ya yi kaɗan saboda yawan alhazai. Ya kamata muna ba da shawara a ƙara.
To amma maganar waccan abinci da kake magana, ba sau biyu aka yi baiwa alhazai abinci ba, na ji ka ce 24 hours.
Gaskiya abinci sau uku ake bayarwa.
To yanzu an canza salon?
Sosai kuwa. To ai abincin ma gashi nan, sai in ka je kicin ɗin kowanne abinci, hatta mu wannan muke da larurar ciwon suga ana mana abincin mu namu daban. Kuma ba taɓa yi ba.
An yi la'akari da waɗanda suke
An yi a ƙoƙari, an yi la'akari da waɗanda suke da wannan larurar ta ciwon suga. Ana mana abincin mu daban. Kuma magana cewa ma ko so uku ko so ɗaya menene, abincin ne gashi nan za duk lokacin da kai bacci ka farka idan ka je akwai abinci.
Wai kana nufin dai baya yankewa?
Wallahi baya yankewa. Duk wannan ije aikin hajji bana ya ga haka.
To amma me ya faru Ana shora kwana 2 ko kwana guda za a fara aikin hajji, za a tafi Arfa.
Eh, za a tafi Mina.
Mina. Aka ce alhazan Najeriya da suke ƙarƙashin NAHCON ba a ba su kuɗinsu na guzuri ba har zuwa wannan lokacin.
To wannan kuma ka san wani abu ne daban. Kuma ba shine zai bata aikin hajji ba. Ka san magana ta kuɗi. Harka ce ta kuɗi, harka ce ta bibiya, harka ce ta lissafi. Ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Amma daga ƙarshe ai an ba kowa rabansa abin da ya samu. Alhamdulillah, ya fita kunya. Muna yaba masa. Kuma muna kira da shugaban ƙasa da shi mataimakinsa Kashim Shettima su ci gaba da ba shi goyon baya. Domin ba a taɓa haji tsaftatacciya halattacciya wanda kowa ya ji daɗin ta irin wannan hajjin a ƙarƙashin Profesa Abdullahi Pakistan. Ba a taɓa yi.
Mutum 2,000 da wajen 600 fa aka ce an bari a ƙasa Najeriya ba su samu biza ba.
To kuma wannan ai ba laifinsa ba ne. Ƙasa ce gaba ɗaya ma duniyar su Saudi Arabia suka dafa biza. Kuma ka san su yanda suke. Idan suka yi abinsu na mulki babu alfarma. Ba wai mu ne kawai ba a ba, akwai ƙasashe da yawa da aka yanke wannan biza ba za a yi musu ba. Don haka ga ba laifin ma'aikatan alhazai ba laifin
Ba rashin ya je ya bibi abin ba ne ba.
To idan misali rashin bibiya abun, sauran ƙasashen duniya irin su Egypt, irin su Pakistan, irin su Indonesia, su ma duk wannan ta shafe su. Kaga dan haka ba maganar Najeriya ce ita kaɗai ba. Don haka wannan abu ne wannan idan ganci hukumar Saudi Arabia. Kuma daga ƙarshe ta rufe ta ce ba za ta buɗe ba. Kuma ba Najeriya ba kawai, duk sauran ƙasashe da dama suka ba da umarnin sun rufe biza. To idan suka rufe biza, duk duniya sun rufe.
Amma kwamanda, me ya jawo kuma aka ce an ɗan samu wani ƴar tangarɗa ko tankiya tsakanin shi farfesa da kuma wasu daga cikin ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashinsa?
To wannan dole ne a samu wannan tangarɗa, dan ma mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya. Ka san duk lokacin da Allah ya haɗa ka zama da wata ƙabila wacce ba ta mulki ma ballantana tana mulki, watan kamar a ce giwa ce take take dawa, to kuma sai ta zo ta sake samun takalmi, ya za ta yi? Saboda shi shi kaɗai, sauran mutane ne masu son zuciyarsu. Kuma muna fatan wannan halin nasu su gyara. Ba daidai ba ne don suna da mulki su dinga gasa mutane ko da sauran su dinga nuna kabilanci ko bambanci. Najeriya guda ɗaya ce, duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, kuma yana da damar da za a bashi haƙƙinsa a Najeriya. Amma su abin da suka ringa yi, ko a wajen rabon abinci za ka sha mamaki, sai ka ga sun fara raba nasu. To kuma ka san Profesa Abdullahi Pakistan ai ba shi zai zo yi rabon abinci ba, ba shi zai zo yi rabon wajen kwana ba, kowa kowa da aikinsa. Amma za ka ga duk su ne, domin su suka mamaye wajen. Kuma ka riga ka san al'amarinsu. Don ma mutum ne mai haƙuri, mai juriya, ba don haka ba da wahala ka iya aiki da irin waɗannan mutanen masu ƙabilanci, masu bambanci.
Amma aka ce shi ne yake nema kamar ya yi banga-banga, ya riƙe wa kowa, ya tara kowa, kai shi kaɗai zai yi aiki.
To idan bai yi banga-banga ba, da kuma ɓarna aikin hajjin bana sai an ce Allah i wadarai. Ba don dagewarsa ba, waɗannan mutanen in su aka sa gaba masu son zuciya, wallahi za ka sha mamaki. Yanzu akwai lokacin da je ma'aikatan alhazai din Umar Jot. To sai aka rufe mun hannu da abin mota, ka gama raunin da na yi. Wallahi da na je babu bandeji. Rezar da za a yanke fata ba su da ita.
A wajen kula da lafiya.
A wajen kula da lafiya. Almakashi babu. Allura ta tetanus ba kai komai babu.
To ya aka
Daga ƙarshe na je na ce kai, amma dai wallahi kun cuci mutane. Kuna zaluntar mutane. Daga ƙarshe to Allah ya sa ina da asibiti a can. Ina da kati a nan Shifa. Nan na je suka treatment ɗina da sauransu, amma wallahi babu. Shi kansa Abdullahi Pakistan na zo na gaya masa, ransa ya ɓaci, kirawo su gaba ɗaya. Sai suka ce ai hukumar Saudiya ce ta hana, wane ne ta ce sai dai a je wajenta. Na ce to na yadda in hukumar Saudiya ce, amma ku kuna da ambulance, kuna da komai. Idan patient ya zo ya kamata ku ku ɗauke shi ku kai shi asibiti na gwamnatin da ta ce in har gaskiya ne. Babu komai. To don haka waɗannan mutane in Allah ya haɗa ka zama da su sai dai haƙuri.
Jarumin gaske ne, ba da haka ba aikin ba zai iya ba.